Kafci nishaɗantarwa, zafafan gulma.
Dubai, littafi na biyu. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira a bisa shugabanmu annabi mu annabi rahama annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da ahalinsa sabansa da ma wanda suka bi shi ta farki madaidaiciya daga yanzu har zuwa tashar kyama. Littafin Dubai littafi na biyu. A littafin da ya gabata, littafi na ɗaya, mun dakata ne daidai inda daga mata hannuwa ta ita ce, to cewa ma ni ina son a so ni, a ƙyale ni mana, kada Allah ya sa a so ni sai me? Na tsani duk wanda ma zai ce yana so na, a ƙyale ni na yi rayuwa ta yadda kaddara ta zaɓa min. Na yi imani da Allah, da mahaifiyata bata bi ruɗin soyayya ba, da ba mu tsinci kanmu cikin wannan ƙazamar rayuwa ba. Aisha, me daɗin soyayya, me ribar soyayya in dai makomarta za ta zama irin tawa? A littafin da ya gabata, masu saurare, a wurin ne muka dakata. Littafin ya samu rubutu daga Ummu Hairan, wato Fauziya Tasiu Umar, wanda ni Sadiq Namiji nake karanto muku shi. Kada ku manta, a littafin da ya gabata kun ji inda muka dakata, yanzu kuma za mu ɗaura ba tare da ɓata lokaci ba. Kallonta suka yi cikin tsananin mamaki. Ta miƙe ta fara cire kayanta, sai da ta cire komai na jikinta tsaf, sannan ta ɗauki tawul ta ɗaura, ta faɗa wanka, ta tsaftace jikinta har ta gama wankan, jikinta ƙamshin turaren jaruminta yake yi. Fitowa ta yi tana tsane dogon gashinta da tawul, ta tsaya gaban miro ta matsi mai tana shafawa. Bata ji buɗewar ƙofa ba, sai ji ta yi kawai an zame tawul ɗin jikinta, an kama nipples ɗinta ta baya. Ta sauke numfashi tare da zuba masa ido ta cikin madubi, ta ce, "Me ya kawo ka ɗakina?" Murmushi ya ce cikin harshen Turanci, "Na kasa jure rashin ki, kin ki kula ni, sai kiran ki nake ba kya ɗagawa, ina missing naki." Zamewa ta yi hankali ta ɗauki rigarta ta sanya, ya faɗa saman gado ya kwanta, ita kuma ta fita ta ɗauko shayin da kaza ta dawo ta zauna tana ci, yana kallon ta har ta gama ci. "Ba na iya jure fushin ki Abi, yau dai sai kin bi ni mun koma hotel room ɗina mu yi rayuwar mu a can." Taɓe baki ta ce, "Idan ma na ce na daina, na daina Patrick, ka ƙyale ni kawai." Tasowa ya matso gaban ta ya ce, Ni ban daina ba, wai ma yaushe ma zaki bani baby ne? Na ba wa mommy labarin ki, ta ce wai tana so na kawo mata ke ta ganki, sannan ma tana so na ne sauri na sama mata jika." Kallon shi ta yi baki a sake har ya gama maganarsa, ta ja numfashi ta ce, "Kuma duk matan da ke cikin garin nan ka rasa ma wacce ma za ta ka ce kana so ta baka baby sai ni, saboda ka ɗauke ni ma shashasha ko?" Lumshe idonsa ya ce, "Ki gane baby, ba wani abu ba ne dan ma kin haifar min baby kyakkyawa mai kama da ke." Murmushin takaici ta ce, "Ka je kawai Patrick Harrison, zan yi tunanin." Kwanciya ya yi a cinyarta, ya sanya hannuwansa ya tallafo ƙasan nononta, ya sa harshensa ya lashe su cikin rigarta, ya kama nipples ɗinta yana murzawa a hankali. Ta lumshe idonta ta ce, "Na gaji Harrison, Tahir ya ƙara min da ruwan jikina." Shafa saman cheeks ɗinta ya ce, "Ba kya jin kunyar bani labarin Tahir? Wai me Tahir ɗin nan ne, Habi? Ina jin haushi fa." Lumshe idonta ta yi, ta sanya hannuwanta ta ɓalle rigar cuku. Ta ɓalle riga ƙarama kuma cikakkun nonuwanta tsayayyun boobs ɗinta suka fito waje. Ta shafa kwantacciyar sumarsa ta tura wa American man ɗin. Ta saita masa nononta a bakinsa, ya yi saurin cafka tare da lumshe ido yana tsotsa da wani salo na rikita brain. Yana mulmula ɗayan a hannunsa, ita kuma ta sanya hannuwanta ta zare belt ɗinsa, ta zuge zip ɗinsa, ta fito da mud ɗinsa tana wasa da ita, tana zagaye cycle ɗinta da yatsanta, shi kuma yana ƙara fito mata da ita har ta kai ga mata janye nononta daga bakinsa, ta cire rigar jikinta gaba ɗaya. Goho ta yi masa, ta sanya masa bolbol ɗinta a saitin bakinsa, ita kuma ta kama penis ɗinsa a bakinta tana yi mata sha na fitar da mutum a cikin hayyacinsa. Shi ma yana shan abunta, hannunta na saman bulb ɗinta. Haka suka wanzu suna ta tsotsar lungu da saƙo na junansu har ta gama. Ta sanya shi releasing a bakinta, ta yi saurin janyewa, ta janyo tissue ta tofar a kai. Ta miƙe da sauri ta shiga bathroom, ta kuskure bakinta, ta jefa wani sweet mai ƙamshi a bakinta ta dawo. Sperm ɗin Tahir kawai take iya haɗewa ba tare da ta ji tashin zuciya ba. Haka duk duniya shi ɗaya ne duk masifarta baya yin sex da ita da wata kariya. A cewarsa ya ce shi matsayin matarsa yake kallonta. Idan ciwo take tsoro, to shi ya yarda da kansa ba shi da ko ciwon sanyi, saboda shi ma ita ɗaya ya yarda da ita, ya yi mu'amala da ita babu condom. Duk da shi dama mutum ne miskili, kuma shi abun da ya ɗauka jin daɗi shine ka yi wannan rayuwa da wacce ma kake so. Tun kafin ma ya haɗu da ita ya yi alkawarin ya daina tarayya da mata kowace iri ce. To da Allah ya tashi sai ya haɗa shi da Habi.
Tun haɗuwarsu ta farko Allah ya jarabce shi da masifaffen santa da kishinta. Sama da shekara guda kenan yake ta binta ta yadda su yi aure, ta ƙi. Ƙarshe ma kamar yadda suka rabu yau haka suke rabuwa koyaushe baran-baran, amma ba sa taɓa yin rabuwa mai muni, ba su taɓa ma yin rabuwa mai munin yau ba da har ma ta ɗaga hannuwa ta mare shi. Ita kanta abun ya tsaya mata a rai, duk da tana alakanta hakan da baƙin cikin da ya ƙunsa mata da kuma baƙin nacinsa na jaraba da ya ƙi rabuwa da ita, duk da kasancewar ita ma tana azabtuwa da rashinsa idan ya yi mata nisa, saboda shi ɗaya ne take sakin jikinta da shi su yi sex son ransu ba tare da tana jin tsoron komai ba, kuma shi ɗaya ne idan ya yi sex da ita ba ta shiga damuwa da take shiga idan sun yi saura idan sauran sun yi mutane sun yi da ita, amma ta kasa aminta tana son shi. Hasali ma so take ta cusa wa zuciyarta tsanarsa, ba ta son abin da zai sa a ce ma tana son shi. Wannan tunani da ta tafi ya hana ta sake sauraron Patrick Harrison. Kawai da ta koma saman gadonta ta kwanta ta zuba silin ido, idanuwanta na zubar da hawaye. So tare takan ji tsanar kanta idan ta kalli wannan ƙazamar rayuwa da ƙaddara da son zuciyar mahaifinta ya zaɓa mata. Kullum idan suka yi waya da amminta takan ce mata, "Habibatullah, ki kula da kanki, ki tsare mutuncinki a duk inda kike. Habiba, zuciyata ta kasa natsuwa da zamanki a Saudiya, duk da idona baya gani, amma na fi son na ganki a kusa da ni, ina ganin giftawarki, ki dawo gare ni Habiba, wuya ba ta kisa sai kwana ya ƙare." Inda mahaifinta kullum yake faɗa mata ta tsaya ta nemi kuɗi ko ta wani hali, har yana kuranta ta wai kyau iyakar kyau, babu abin da zai hana ta ta tara dukiya idan ma har za ta yi amfani da damarta. Yakan ce wannan lusarar uwar taki banda kunci babu abin da za ta koya miki in ma kin dawo. Akwai lokaci da har cewa yayi idan ta baro Saudiya ba zai taɓa yafe mata ba. Shi kawai dai ya rabu, idan har ta kuskura ta baro Saudiya ba zai taɓa yafe mata ba. Akwai lokacin da har cewa yayi idan ta baro Saudiya ba zai taɓa yafe mata ba. Shi kawai dai yar 50,000 70,000 ɗin da take tura masa duk wata yake dubawa, ba wai makomar rayuwarta ba. Kullum takan yi kuka tare da cizon yatsa na kasancewar mahaifinta a matsayin uba a gare ta. Takan ji tsanarsa a wani lokaci har jin haushin mahaifiyarsu da ta zaɓa musu shi a matsayin uba. Kamotan da aka yi ta ji an rungumo ta shine ya dawo da ita hayyacinta, ya saka hannunsa yana share mata hawayenta ya ce, "Ki daina kuka Lovely, rayuwarki a bar alfahari ce a gare ni, ni fa idan kika yarda muka haifi baby sai mun yi aure." Katse shi ta yi da sauri ta janye jikinsa ta ce, "Naji, tashi ka je." Da sauri ya kalle ta ya ce, "Yes." Ta sake cewa, "Ka tashi ka fita, ka tashi ka je, ka fita, ka tura min kuɗi na a account." Miƙewa ya ce, "Okay," kawai ya fice. Ta sake kwanciya ta rungumo filo ta rushe da wani sabon kuka ta ce, "Wannan ƙazamar rayuwa wace iri ce mara makoma. Allah ka kawo min ɗauki da ganar da mahaifina ya bar ni na koma ƙasata." Su Aisha ne suka shigo, ta dube su, su ma ita suke kallo. Banda ta ce, "Kiga shegiyar yarinyar nan ta gama kwashe daɗinta, an cika mata account ɗinta, amma ta zauna sai kuka take wa mutane." Kawar da kai ta suka ce mata, "Mun tafi chilling, in zaki taso mu tafi to." Girgiza kai ta yi ta ce, "Sai kun dawo, kwana biyun nan ma na rasa me ke damun zuciyata." Tabe baki suka yi suka fice daga ɗakin, suka bata tana karanta wasiƙar jaki. Ba su dawo gidan ba sai ƙarfe 6 na safe. Kowace ta shigo manƙas ita sun shawo sun bugu, kasancewar ɗakinta a kulle yake ba su shigo ɗakinta ba, suka zube a falo. To ita ma bata rintsa ba, kwana ta yi tana juyi, ta rasa tunanin me take. Idan ta rufe idan ta hoton fuskar ta yake dawo mata lokacin da ta kwaɗa masa mari da kuma lokacin da suke tsotsan su a wannan lokaci. Hakan ne sai ta ji sha'awarsa ta bijiro mata. Ta yi ta juyi da matse cinyoyinta. Haka ta kwana tana fama, sai ma bayan ta yi sallar asuba ne bacci ya ɗauke ta. Ba ita ta farka ba sai 2 na rana. Tana tashi wanka ta yi kawai dai ta yi alwala ta yi sallah, sannan ta nemi abinci ta ci. Sai lokacin hankalinta ya kai kan wayarta da ta sanya a silent tun jiya da suna tare da Tahir. Miƙewa ta yi ta ɗauko ta da sauri ta fara dubawa, gabanta ya faɗi saboda ganin kiransa ya fi 20. Komawa ta yi ta zauna sannan ta kira shi cikin sanyin jiki saboda masifar tsoron tujararsa take yi. Gabanta na faɗuwa haka ta ji ya ɗaga wayar Wata wahalalle murya ya ce, "Ki zo gida na Habi, zuciyata za ta buga." Katse shi ta yi da sauri ta ce, "Subhanallah, dama ba baka tafi ba?" Bai tsaya ba ta amsa ba, ya kashe wayar. Ta miƙe da sauri cikin sanyin jiki, ta ɗauki wata matsatsiyar doguwar riga ta sanya, ta gyara gashin da ta sake shi a baya, ta ɗauki ɗan kunnenta na gold siriri da sarƙarsa ta sanya, ta ɗauko handbag ɗinta da takalmi ta sa, ta ɗora wata hula malala a kanta. Za ka rantse da Allah wata Black American ce. Fitowa ta yi suka yi karo da Patrick, ta kawar da kai kawai, shi kuma ya tare mata hanya ya ce, "Ina za ki haka?" Lumshe idanta ta ce, "Zan je gurin Tahir, bashi da lafiya." Da sauri ya ce, "Ayya, sorry." Ya matsa ya bata hanya, ta fice, ta samu taxi ga ta bashi card ɗinta. Anguwar suka tafi. Suna zuwa ta sallame shi, ta nufi gidan da ke masu gadin gidan ma sun saba, sun santa, ba su yi mata wani yawa ba, ba su mata wani yawa ba. Suka ba ta hanya ta shige. Tana tafe duk wata halitta ta jikinta motsi take, har ta kai ga shiga babban falon gidan. Ta fara kalle-kalle, tana taunar cingam ƙasa-ƙasa, tana yatsine fuskanta. Ji ta yi an finciko ta, ta faɗa jikinsa, ya lumshe ido tare da sakin ajiyan zuciya. Ya haɗe bakin su guri ɗaya yana tsotsar ta, yana yawun bakinsa mai kamshi yana ƙara shigar da ita cikin jikinsa, yana shafa mazaunanta. Janyewa ta yi a hankali cikin alaman kasala ta ce, "Me yasa ka kira ni ga gidanka bayan ma ka san ba tsari na ba ne hakan?" Shi ma miƙewa yayi suna facing ɗin juna ya ce, "Ni ma ba tsari na ba ne, kawai dai na kasa jurewa wulaƙancin ki ne. Tun bayan rabuwar mu na yake ta ciwo saboda damuwar da kika bar ni da ita. Ga wata masifaffiyar sha'awa da take damuna. Na kira ki ya fi sau 20 ba kya ɗagawa Habi. Ban san me yasa ma kike son ja na ƙasa ba." Lumtse idanuwanta ta kwantar da kanta a saman curarren faffaɗan ƙirjinsa. Wasu hawaye masu zafi suka ƙwace mata, ta yi saurin sharewa, amma sai da ya ji ɗuminsu ya birkito ta, ya tallafe bayanta da hannunsa, ya saka harshensa saman ƙuncinta yana lasar hawayen nata har zuwa saman gashin idonta da salonsa mai tsayawa a cikin zuciyarta. Zamar da ita ya yi, ya kwantar da ita saman kujera yana shafe ta, tana sauke numfashi. Ya sake mayar da bakinsa saman nata yana tsotsar harshensa da lips ɗinta zuwa kunnenta. A hankali ya ɗora hannuwansa saman nononta, suka ja numfashi a tare. Ya buɗe faffaɗan wuyan rigarta, ya saka hannuwa ciki yana shafa kan nononta. Ta rintse idonta da ƙarfi saboda numfashinta da ta ji yana barazanar ɗaukewa a lokacin. Kama nipples ɗinta yayi yana mulmulawa yana kallon kyakkyawan fuskarta. Ta yi saurin sanya hannuwanta ta saƙalo shi tare da tura hannuwanta cikin boxers ɗinsa, ta fara lailayawa twins ɗinsa, tana fito da dick ɗinsa a nutse cikin salonsu na mantar da mutum duniyarsa. Ya saki numfashi tare da zare boxers ɗinsa, ya ɗaga ta cak, ya cire mata rigar, ya yi saurin ɗora bakinsa saman nipples ɗinta ya fara tsotsar su. Ta saki numfarfashi tare da ɗaukan ɗayan hannunsa ta tura a ass ɗinta, ya sanya yatsansa ya fara karkaɗawa, ta ƙanƙame shi da sauri tare da cewa, "Ah, sweetheart, I love you too. Tahir, za ka." Zubewa suka yi, ci gaba da tsotsan cheeks ɗinta yana wasa da ass ɗinta, ita kuma tana mulmula dick ɗinsa. Suna ta shafe junansu sama da awa guda yana suck ɗinta da bakinsa yana tanɗa da tsotsewa, ita kuma sai ƙara tura masa take jin tana neman yayi releasing. Ta sa ta saurin ture shi, jikinta na rawa, yayi saurin kamo joystick ɗinsa ya sanya mata a bakinta. Ta lumshe idonta ta fara yi masa shan lollipop, tana zagaye circle ɗin penis ɗinsa da harshenta, shi kuma yana up and down a bakinta, tana tsukewa tana tara wani yawu kamar ma yana cikin jikinta. Tana mulmula nipples ɗin, shi ma yana mulmula nipples ɗinsa, tana mulmula nipples ɗinsa yana mulmula nata. Jikinsa ya ɗauki kakkarwa, ya saki wata ƙara tare da danna kanta ya releasing a bakinta. Zarewa ya a hankali ya ƙara zubar mata da sperm ɗin a saman boobs ɗinta. Ya saka hannuwansa ya shafe mata shi, sannan ya shafe mata shi, sannan ya sake ta. Ya sanya bakinsa ya kama boobs ɗinta yana ci gaba da tsotsa tare da buɗa ta, ya fara sanya mata penis a ass ɗinta. Ta ƙwalla ƙara saboda zafin da take ji duk sanda ma zai shige ta. Ta rasa me yasa duk lokacin da Tahir zai shige ta sai ta ji zafi a jikinta, kuma ma idan ma yana zungurarta takan ji wani rikitaccen daɗi. Kuma ma ta auna dukkanin samarinta, shi kaɗai ne take jin hakan a gurinsa. Ta lura komansa daban ne, shi salonsa daban ne, tsayawa a rai yake, daɗinsa daban ne mai mantar da zuciya tunanin duk wani ɗa namiji a duniya.
Caccakar ta yake da sauri da sauri yana nishi tare da fusgo numfashin daɗi, ita ma tura masa take, tana ɗaga masa, tana ta yi masa sama da ƙasa. Tana danne shi ciki suna kukan daɗi, in banda ma ihunsu babu abin da kake ji. Ɗaga ta yayi ta juya masa baya. Ya sake mayarwa ciki ya ci gaba da pumping nata. Sai da ma suka ƙosa suna haniniya sannan ya zare jikinsa daga nata, suka zube a falo suna manne da juna suna sauƙi numfarfashi. Ya ɗago ta ya aza ta a ƙirjinsa, komai ƙara ƙwaci mai masa yake yi akan yarinyar, santa da ƙaunarta da kishinta yana azabtar da shi, amma ta ƙi bashi haɗin kai. A hankali ya ce, "Mutum nawa kike mu'amala da su bayan ni?" Buɗe idanuwanta ta yi da suke a lumshe, ta sake shigewa cikin jikinsa. Ba ta son irin waɗannan tambayoyi nasa, fusata suke yi sosai matuƙa. Sake ɗago kanta yayi ya ce, "Ki bani amsa." Cikin alaman ƙosa ta ce, "Uku." Da sauri ya ce, "What? A kuma su ma sex suke da ke? Suna jin wannan daɗin da nake ji? Suna tsotsar ki kamar ma yadda nake, ke ma kina yi musu abin da kike yi mini?" Ba tare da damuwar komai ba ta kaɗa masa kai ta ce, "Ba sosai nake yin sex ba, cause ba kowane namiji ke iya kashe min sha'awata ba. Amma ina romance sosai, kuma ma ina sokin a nan ma na fi." Cikin ƙaraji ya ce mata, "Ya isa haka, Abi, Allah ya isa, wallahi Allah ya isa na, kin cuce ni Abi, me yasa kowane kare da jaki zaki rinka bashi kanki? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Habi, kuma su ma haka kike musu?" Kawai sai ta tashi zaune, jikinsa na wata muguwar karkarwa, ya ɗauki boxer ɗinsa ya saka ya ce, "Ƙarya kike wallahi Habiba, za ki rinka gauraya ne da wani ɗan iska ba. Wannan karon ba zan roƙe ki ba kamar yadda na saba. Kuma ma ba zan ƙara cewa da ke ki so ni ba mu yi aure ba. Amma zan raba ki da duk wani ɗan iska da kike mu'amala da shi. Dolen ki ki zauna da ni is only ni ni kaɗai, kuma ki yi rayuwa da ni kamar ta mata da miji. Ni fa ban ce miki zaman dadiro ba, a'a, zama za mu yi kamar zaman aure kuma mai ‘yanci, zan baki ‘yanci, zan baki duk abin da kike so, kuma dole ki koma sanya dogayen riguna da niƙab. Wannan fa ba shawara ba ce, wajibi ne a gare ki." Miƙewa ta yi a hasale tana girgiza kai, ta ɗauki underskirt ɗinta ta sanya ta ce, "Lallai Tahir, kana so ka rinƙa raina min hankali, wai ni zan sa doguwar riga, bayan doguwar riga har da ma wani surfa, wai niƙab, tabɗi wallahi ka taro mat, kai ɗin banza za ka ke faɗa min dokoki, kai ma wai awa ma za ka ke shigar min hanci ne da ƙudundune eh?" Wani mugun mari ya sauke mata ya ce, "A mijinki kuma wajibinki ki min biyayya, shashashar banza da bata san ciwon kanta ba." Fu ya shige ɗakin sai shige bathroom ya sakarwa kansa ruwa, zuciyarsa na tafarfasa akan yarinyan, so yake ya cire kishinta a ransa amma ya kasa. Yana fitowa ya goge jikinsa, ya ɗauki doguwar riga ya sanya, ya ɗora wata hula malala a kansa. Ya ɗauki makullin motarsa ya fita. Tana nan tsaye inda ya bata tana ta tafarfasa dafe da kuncinta. Ya kalle ta ya watsar, ya danna pin ɗin ƙofar ta buɗe ya fito, ya juya ya ce, "Ga kicin nan, babu abun da babu, ki shiga ki sama mana abin da za mu ci." Bai jira amsar ta bai fice ya sake kulle ƙofar. Zama ta yi a gurin tana mamakin sabon salo da Tahir ya zo da shi. Wai ta zauna daga ita sai shi a gida, tsabar rainin hankali. Tun da ya fita take zaune, har a wani lokaci ko wanka ma bata samu ta tashi ta yi ba. Sai da mata jin yunwa tana kwakular ta, ta shiga kicin ɗin ta ɗauki fresh milk da cake, ta dawo ta zauna ta rinka tura shi kamar magani haka take jin shi. Bai shigo gidan ba sai 2 na dare, yana kasuwa yana harkokinsa. Lokaci ɗaya da ya dawo ta yi bacci ma a falo, ya tsaya yana ƙare mata kallo. Kyawunta mai ɗaukar hankali yana fusgarsa. Ya ajiye kayan da ya shigo mata da shi, ya matsa ya ɗauke ta cak ya shigar da ita ɗakin baccin nasa. Ya ɗora ta a gadon ya kwanta a samanta, ya sauke mata wani lafiyayyen hot kiss a saman lips ɗinta. Miƙewa ta yi tana salati, ta buɗe idonta, shi ma ita yake kallo, ta lumshe lumtsatsin idanuwanta. "Kullum kyau kike ƙara yi mini idona baby, ina son ki da yawa, ba na iya fushi da abun da ya shafe ki." Ya tsini fuska ta yi ta ture shi ta tashi ta nufi bathroom ta yi wanka ta dawo falo ta ja filo ƙasa ta kwanta. Ya bi ta da kallo yana murmushi, ya faɗa bathroom ɗin ya yi wanka ya dawo ya cire kayansa tik yana shafa mai yana satar kallonta, ita kuma ta juyar da kanta gefe. "Ni fa wannan tsarin bai yi min ba Tahir, ka bar ni na koma inda na fito. Ka bar ni na koma inda na fi wayo a tsarin bariki na, ban so a raina ni.
Ban sa a raina zan yi zaman dadiro ba gaskiya, saboda haka kada ma ka shiga rayuwata ka sa na tsane ka. Ya rufe hannuwansa ya ce, ni ma a tsari na babu shi, amma zan fara a kanki. Idan mutum ya ƙi sharar masallaci, kamata ya yi a bashi ta kasuwa. Ido ta zuba masa, wani takaici na mata yawo a makoshi. Ta buɗe baki za ta yi magana, ya ɗaga mata kai ya ce, ban so ki ƙara cewa komai domin ba zan je ba. Na faɗa miki ba zaman dadaro za mu yi ba, za mu yi rayuwa kamar mata da miji. Zan yanka miki salary duk wata zan na baki. Tsaki ta ja ta juya masa baya, ya yi murmushin takaici, ya matsa ya ɗago ta ya ce, ina jin feeling naki over. Za ta yi magana ya haɗa bakin su wuri ɗaya ya fara tsotsa tare da dumbulan nonon ta ya fara luguguta su. Baƙin ciki ne ya sa ta fashe masa da kuka, ya yi saurin ɗaga ta ya ce, kuka kuma? Me abun yin kuka? Juya masa baya ta yi ta ce, na tsani mutumin nan. Na tsani mutumin da zai ke takura min rayuwata, na tsane shi, na tsani mutumin da zai ke sa ni ne abin da bana so. Me yasa ma duniya ta cika da marasa adalci masu fifita muradinsu akan na wasu? Me yasa ma kullum burin mutane shine mafi rinjaye fiye da kyautatawa abokanan rayuwarsu? Tahir, na faɗa maka bana son ka. Na tsane kake tursasa ni akan sai na so ka. Ka ƙyale ni mana. Ko ana so dole ne? Ka rabu da rayuwata. Girgiza mata kai ya ce, ba a yi, amma za a fara a kanki, dole ne, dole ne ma ki so ni. Ko kina so ko ba kya so. Sake mayar da hannuwansa a saman nipples ɗinta ya ci gaba da murzawa yana lasar bakinta da dogon wuyanta zuwa tsakiyar nononta da rintse ido lokaci ɗaya ɗora bakinsa saman nipples ɗinta, shi ma lumshina shi idon yayi yana nutsar da bakinsa akan bum ɗinta. A nan za mu dakata, sai mu haɗa littafi na uku don jin yadda za ta kasance wanda tare suke da na biyun.